Ba a son musulmi ya zamanto maroƙi. Babu wanda zai biya ma buƙata da duk matsalar da ka shiga ciki kamar Allah Maɗaukakin Sarki. In ka fada cikin matsala, ka yi ma Allah kuka, ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki, ka tashi cikin dare, tsakiyar dare, ka hoshe da kuka kana roƙon Allah. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce ma Ibnu Abbas, yake cewa: "Iza sa'alta fas'alillah." Yayin da za ka yi roƙo, ka roƙi Allah. Wallahi roƙo ba alkhairi ba ne ba, roƙo ba alkhairi ba ne ba. Musamman yanzu mun shiga cikin Ramadan, zaka iska yawan kuka, yawan kai karar Allah Maɗaukakin Sarki. Mutum zai zo ya ce ma banda abincin suhur, mutum zai zo ya ce ma bai da shinkafar da zai ci, mutum zai zo ya ce ma yana da matsala kaza, zai ce matsala kaza, zai ce matsala kaza. Wai ma saboda Ramadan sai muka ɗauka waƙa anna shahar Ramadan munasabatu aklin wa shurbin. Muka ɗauka kamar shi Ramadan kawai shi cin abinci ne, ci da sha shine Ramadan. A'a, azumin Ramadan wata ne na ibada, wata ne na roƙon Allah, wata ne na ƙoƙari wajen ayyukan alkhairi cikinsa, ba wata ba ne na ciye-ciye. To amma za ka yi zo ka iske mutum zai ta kuka, ina cikin matsala kaza, banda abincin suhur, banda kaza. Ka kai ma Allah kukanka, ka tashi cikin dare ka roƙi Allah, ka tashi cikin dare ka yi zikiri, ka ambaci Allah, ka yi ƙiyamar laili, ka hoshi da kuka gaban Allah. Allah wallahi zai kama mahita. Allah zai ɗora ma wani, kana zamane zai zo ya kama, ko da bai so ba Allah zai tilasta shi ya zo ya kama. To amma a galibi sai muna dogaro, kahin ka roki Allah sai ka zo wajen mutum 10, wani ba ni kaza, wani ina da matsala kaza, wani ina da matsala kaza, sai ka ga ka rasa sannan ka koma ga Allah. Kuma irin waɗannan ba dole ba ne a ba su. Allah yana son mutane masu kamun kai. Shi yasa a cikin Suratul Baqara Allah yake cewa: "Lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi." Su wane ne za a taimaka ma? Allah ce su ne talakawan da uhsiru fi sabilillahi, waɗanda suka killace kansu kurum dan ɗaukaka karmar Allah, a cikin hanyar Allah suka killace kansu. Allah ce: "La yastati'una darban fil ard." Ba sa da iko wajen tahiya wajen fatauci, wajen neman kuɗi. A'a, su sun killace kansu ne, ina ake tahiya wajen aikin Allah, ina ake tahiya wajen jihadi, su tai. Yaya ake yi a gane su? Sai Allah ce: "Yahsabuhumul jahilu aghniya'u min at-ta'affuf." Allah yake cewa mutumin da ya jahilci lamarin su zai ma ɗauka cewa masu kuɗi ne. Saboda mi? Sai Allah ce min at-ta'affufi, saboda kamun kansu. In ka gansu za ka ɗauka cewa masu kuɗi ne. Menene ma'anar ba sa nuna talauci hili? Menene nuna talauci hili? Shine zaka barin kanka dakon dakon, zaka barin kanka ba shata, zaka barin ba tsafta, da dai an ganka an ga dai mabukaci ko. To su ba sa yin haka. Kuma waɗannan su ne Allah ya ce a taimaka ma. La yas'aluna nasa ilhafa, ba sa roƙon mutane ko da daidai tsinin takobi ne, tsinin mashi ne, ba sa roƙon mutane komi, ba sa roƙon mutane saboda kamun kai. To haka ake so mutum ya zamanto, babu roƙo. Duk matsalar da zaka faɗawa, koma ga Allah. Duk inda ka faɗa cikin larura, koma ga Allah. Kuma shi fa alkhairi ne rashin roƙon nan, wallahi alkhairi ne. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisin Sauban, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa: "Wane ne daga cikinku wanda zai lamunce mini ba zai roƙon kowa komi ba, ni kuma na lamunce mai da shiga aljanna?" Sauban ya ce: "Ana." Sauban ya ɗaga hannu ya ce: "Ni ma'aikin Allah." Suke cewa Sauban ya yi ma Annabi alƙawali cewa rayuwar shi sai ta ƙare bai roƙi kowa komi ba. Yana bisa doki, bulala shi za ta hwado da bisa doki ko bisa raƙumi, ga mutane nan ƙasa, ba zai roƙe su ba, sai ba zai ce wani miƙo min bulala ba, ba zai ce wani bulala ta faɗi ina bisa doki ba miƙo min, a'a, da bisa dokin nan zai sabko ya zo ya ɗauki bulala nan tashi ya koma. Wai alkhairi ne ya zamanto cewa baka roƙon mutane, baka roƙon mutane, baka cewa a yi ma, ka mai da al'amari ga Allah Maɗaukakin Sarki. Duk lokacin da wallahi ɗan adam ya mai da al'amarinsa ga Allah, to Allah sai ya kawo masa mahita. Amma ka ga roƙo,